Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Altu. Wani irin mummunan faɗuwa gaban Fa'iza yayi. A gefe guda na zuciyarta kuwa cewa take, wannan karan wallahi sai ta gaya wa Faruk duk abin da yake ranta. Kawai sai ta zare jikinta a nasa, ta miƙe ta sauka daga kan gadon, ta kunna wutar ɗakin, ta tsaya tana duban Faruk wanda ya ƙura mata ido cike da mamaki yana faɗin, "Habibti, lafiya kuwa?" Fa'iza ta ce, "Gaskiya Habibi, abin da kake baka kyautawa. Habibi, na tabbata kana da ilimin addini daidai gwargwado, ka kuma san illar mace ta dinga mu'amala da wani namiji wanda ba muharraminta ba, amma kasa ta Faruk yayi yana watsa mata wani kallo a kaikaice kafin ya ce, "Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin cewa sanin addini bai min amfani bane ko me? Ai ba cewa nayi ku yi mu'amala ba, tunda ba cewa nayi ku dinga riƙe hannun juna ko kuna runguma juna ba. Kawai cewa na ya riƙa zuwa kullum yana kulawa da ke, saboda kar a bar ki keke kadai a gida, kewa ta riƙa damun ki. Tsakani da Allah fa ba garin nan kike ba, na ɗauko amanar ki ne, kuma zan so in tafi in bar ki ne wata uwa duniya?" Fa'iza ta ce, "Ba wannan ba, ba haka ake ba da amana ba. Wace irin amana zaka bashi? Ai babu wata amana da zaka bashi. Ai ni a gurin Allah ka bar ni, ba gurin kowa ba, kuma zaman aure nake yi dama kuma ya gaji haka. Don haka zan yi haƙuri, duk daɗewar da za ka yi zan iya jurewa, tunda ba dawwama za ka yi a can ba, ai wata rana za ka dawo. Amma gaskiya ni ba na son kana turo min wani gardin banza yana zuwa gidana." Ta kai ƙarshen maganar cike da takaici tana kumbura baki. Ido Faruk ya zaro lokaci ɗaya yana faɗin, "Eh lallai Fa'iza, wa kike kira gardi? Muhsin ɗin? To lallai idan kika kira Muhsin gardi, za ki iya kira na da gardi ni ma." Ta ce, "Kai ba gardi ba ne, saboda kai mijina ne, muharramina ne, shi kuma ba muharramina ba ne, kuma babu abin da ya haɗa ni da shi. Amma kana turo shi yana zuwa yana mu'amala da matarka. Haba Faruk, kai baka jin kishi ne? Baka jin wani abu a ranka ne? Ko baka jin damuwa ne? Ban taɓa ganin namijin da yake yasar da matarka ba irin ka. Na gaji da irin abubuwan da kake min, ya kamata na fito na gaya maka gaskiya ko da ba za ka ji ba. Haba Faruk, wani idan ya ji irin abin da kake yi ai sai ya ɗauka kamar baka da ilimin addini ne." Ta ƙara she maganar tana ɗauke kanta. Wani mugun kallo Faruk ya watsa mata kafin ya sako daga gadon, ransa a mugun ɓace. Ya tsaya a gabanta yana faɗin, "Yanzu Fa'iza, ni kika tasa a gaba kina gaya wannan kalmar haka? Dama fa batun yau ba, na ga take-taken ki." Saurin katse shi ta yi da faɗin, "Tsaya Faruk, ka tsaya in gama magana ta. Muhsin ba mutumin ƙwarai ba ne. Kai ka ɗauke shi ne a matsayin aboki amini, amma shi bai ɗauke ka a matsayin aboki ba. So yake yi kawai ya ci dunduniyarka ya haince ka." Cike da mamaki Faruk yake dubanta kafin ya ce, "Wani irin ya ci dunduniya ta ya ha'ince ni?" Fa'iza ta ce, "Saboda Muhsin ya sha nuna min alamun cewa yana so na. Bana bashi fuska ne kawai, amma duk da haka bai ƙyale ni ba, sai ma neman kusanci da ni da yake yi ta yadda zai samu cikar burinsa a kaina. Abokin ƙwarai ne zai nemi kusanci da matar abokinsa? Ba shi da mata ne? Kuma ita kanta matar tasa ba complain take da shi akan nema neman matan banzan da yake yi ba?" Ya ce, "Oke, ta nan kika bullo kuma. Na san tabbas Muhsin yana neman mata, amma na san duk nema neman matarsa ba zai nemi matata ba. Kuma abin da baki sani ba shine Muhsin ya daɗe yana neman mata, kuma na masa faɗa ya tabbatar min da cewa ya daina, kuma na san tabbas ya daina ɗin." A fusace Fa'iza ta ce, "To bai daina ba, sannan kuma bai da niyyar dainawa. Kai ubansa ne da zaka yi masa faɗa ya ji? To ya ɗauke ka ne wawa, baka san me kake yi ba. Wallahi tallahi Jamila ta gaya min cewa nema neman matansa bai daina ba, kuma ita kanta ba kallonta yake da kima da mutunci ba." Wani kallon kin raina wa kanki wayo Faruk ya watsa mata kafin ya taɓe baki yana faɗin, "Oh, wato da Jamilan ta zo dama gulmar da ta kawo miki kenan, shi yasa kuka shige ɗaki kuka kule kuna yi ko? Ita ma kenan ba ta da mutunci, ina kallonta kamar mai hankali da nutsuwa, ashe ba haka take ba. To zan gaya wa abokina ya ɗauki kwakwaran mataki a kanta." Kai Fa'iza ta girgiza cike da takaici kana ta ce, "Dukkan abin da zaka gaya masa ka gaya masa ɗin, amma ba zan fasa gaya maka ba, idan baka ɗauki mataki ba wallahi wata rana za ka yi nadamar abin da ka yi." Kai kawai ya kaɗa yana faɗin, "Fa'iza, bari ki jin ƙara gaya miki, Muhsin yana da matuƙar muhimmanci a gurina." Sake katse shi ta yi da faɗin, "Za ka faɗa min cewa ya fi na muhimmanci ne? Faruk, kana nufin Muhsin ya fi na muhimmanci a gurinka?" Ya ce, "Ni dai ban ce ya fi ki ba, amma muhimmancin ku zai iya zuwa kafaɗa da kafaɗa. Saboda kafin na haɗu da ke da shi na fara haɗuwa, baki saki ce za ki raba ni da shi ba. Daman tuntuni ya sha faɗa min cewa idan ban yi a hankali ba mata suna iya raba abotar mu, gashi kuwa tun farko daman ba kya san Muhsin, na ga take taken ki. To bari ki jin ƙara gaya miki.
Ko kuma in ce na ƙara jaddada miki, in dai kina son zama da Faruk, ya zama dole ki zauna da Muhsin, saboda babu bambanci tsakanin Muhsin da Faruk. Dukkaninsu abu guda ne. Ya kai ƙarshen maganar kai tsaye yana watsa mata kallo sama da ƙasa kafin ya buɗe ƙofar ban ɗaki ya shige. Fa'iza ta bi shi da kallo sororo, hawaye yana zubo mata har ya rufe ƙofar ban ɗakin. Kawai sai ta fashe da kuka, ta faɗa kan gado tana ƙara sakin wani marayan kuka mai cike da tsantsar takaici da baƙin cikin da take jin yana taso mata tun daga ƙasan zuciyarta har zuwa cikin maƙogaranta. Kuka take yi sosai har da shashsheka, don wani irin masifaffen haushin Faruk ta ji lokaci ɗaya ya cika mata zuciya. A gefe guda kuma tunani take yi wani irin mugun matsayi Muhsin yake da shi haka a zuciyar Faruk, wanda har yake neman ya take nata, ita da take matsayin matarsa. Haka Faruk ya fito ya same ta tana kuka, amma ya yi baris da ita, bai bi ta kanta ba. Ya zo ya kwanta can ƙarshen gado, ya ja bargo ya juya mata baya. Sosai ta ɓarji kukanta har ya ishe ta, kana ta tashi ta je ta yo alwala, ta zo ta yi sallolinta. Bayan ta idar ta kwanta akan dadduma, bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun asuba ana idar da sallah ya shigo, tana ƙoƙarin tashi daga kan darduma bayan ta kammala azkar ɗinta, wanda shi da alamu ko azkar ɗin ma bai samu damar tsayawa ya yi ba. Yana shigowa kawai ya zare jallabiyar jikinsa, ya buɗe wardrobe, ya ɗauko akwati, ya fara shirya kayansa a ciki. Matsawa ta yi gabansa da sauri tana faɗin, "Ina kwana, Habibi?" Ta faɗa kanta a ƙasa tana duban kayan da yake shiryawa. Ko kallon ta bai yi ba, ya ɗauko kakinsa da suke a goge tsaf a cikin leda zai saka a cikin akwatin. Ta miƙa hannu za ta karɓa don ta ƙarasa shirya masa kayan. Ya ɗaga mata hannu, kana ya girgiza mata kai yana faɗin, "Ki bar shi kawai, na gode." Ya faɗa yana saka kayan a ciki, ya zoge zip ɗin akwatin. Ya ɗauka ya ajiye a tsakar ɗakin, sannan ya cire boxer ɗin jikinsa. Tana tsaye tana kallonsa, ya ɗaura tawul ya shige ban ɗaki. Tana nan tsaye ya fito daga wanka yana shafa mai, ya hangi wayarsa da ke ajiye akan side drawer tana kawo haske. Kasancewar a silent take yasa bai kula ba, sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya saka kayan da yake buƙatar su, ya nufi wayar yana ƙara fesa turaren da ke hannunsa. Ajiyar zuciya ya sauke ganin Muhsin ne yake kiransa. Ɗagawa ya da sauri yana faɗin, "Allah sarki aminin ƙwarai, yanzu fa nake zancen ka a zuciyata, nace idan na fito daga wanka zan kira ka. Ashe kai zaka fara kiran ma, ɗan halak," ya faɗa lokaci ɗaya yana watsawa Fa'iza wani mugun kallo. Daga can Muhsin ya saki murmushi yana faɗin, "Wallahi aboki kana raina, tun jiya nake ta kiran wayar ka bata shiga, duk na kasa nutsuwa, nace Allah ya sa dai ba fushi kai ba. Dan na ga miss calls ɗinka da yawa lokacin ina gurin aiki muna meeting da manaja." Faruk ya ce, "Haba dai aboki, ai babu irin wannan a tsakaninmu, kawai dai matsalar network ne, kuma ni ma da na kira na ga baka ɗauka ba, na yi tunanin kila kana wani abun ne, dan na san haka nan banza ba za ka taɓa ƙin ɗaukar wayata ba." Muhsin ya ce, "Wallahi kuwa, sai dai inda wani ƙwaƙƙwaran uzuri kam." Faruk ya ce, "Ai na sani mutumina." Ya faɗa yana gallawa Fa'iza harara kafin ya ce, "Yanzu dai ka zo ka kai na airport, dama na gama shiryawa, kai kawai zan jira." Muhsin ya ce, "Okay, gani nan zuwa abokina." A can ɓangaren kuwa Muhsin da sauri ya tashi ya shirya, ya ɗauki mukullin motarsa zai fice, ya tuna da dole idan ya je za su haɗu da Fa'iza. Da sauri ya koma ya ɗauki kwallonsa ya saka a aljihu, ya fice da sauri har yana haɗawa da ɗan gudu, don baya so Jamila ta fito daga wanka ta gan shi, saboda ya san tsab za ta iya hana shi fitar ta sa ya shiga uku. Ita kuwa Fa'iza bata yi fushi ba, ta sake matsawa kusa da Faruk inda ya zauna a bakin gado yana saka takalmansa. Ta duka a gabansa ta kama igiyar takalmin za ta ɗaure masa, da sauri ya fusge kafarsa yana jan tsaki. Kana ya ɗago ya watsa mata wani banzan kallo, lokaci ɗaya yana ɗauke kansa yana faɗin, "Kar ki taɓa ni, bana so." Fa'iza ta karkace kai tana faɗin, "Kar in taɓa ka fa kace Habibi?" ta faɗa cike da mamaki tana kallonsa. Ufan bai ce mata ba, ya miƙe yana saka boturan gaban rigarsa. Ita ma miƙewa ta yi ta riƙo hannunsa cikin kwantar da kai ta ce, "Yanzu saboda Allah Habibi, irin sallamar da za mu yi kenan a tsakaninmu? Haka za ka tafi kana fushi da ni? Daga faɗin gaskiya sai ka fara jin haushi na? Me laifina don na gaya maka abin da yake faruwa?" Cikin iko da isa ya ce, "Ba ki da laifin komai, amma ki sani duk wani sharrinki da iya tsara makircin maganganunki su tsaya a iya kaina ni da na jajiboki, amma kar ki sake gigir sako amini na a cikin wannan shirman maganar taki," ya faɗa yana jifanta da wani mugun kallo, kana ya fusge hannunsa. Kai kawai Fa'iza ta kaɗa tana faɗin, "To shikenan Faruk, na gode, Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya, Allah kuma ya ba da sa'a, amma ka sani ba zan taɓa daina gaya maka gaskiya ba in dai akan Muhsin ne. Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, shi ba mutumin ƙwarai ba ne." Tana gama maganar ta wuce shi ta fice daga ɗakin.
Tana kwance a ɗakin da ke kusa da nasu ya shigo ya miƙa mata ATM card ɗinsa ya ce, "Gashi nan, za mu yi waya, ko me kike buƙata ki gaya min, zan kira Musin." A ranta ta ce, "Musin ɗin dai da bana so shi Faruk ɗin yake cewa zai sake kira." Ta gyaɗa kanta kawai ba tare ta ce komai ba. Ta karɓi ATM ɗin ta gyara kwanciyarta, tana jin sa ko tsayawa ta raka shi ma bai yi ba, ya fice abinsa. Shi ko Musin isowarsa gidan kenan ya zaro ƙwallonsa a cikin aljihunsa yana kallon kansa ta madubin motar. Ya dangwalo da tsinken ya saka a idonsa bayan ya kira sunan Fa'iza har sau uku kamar yadda Baba Ja'e ya gaya masa. Kana ya buɗe motar ya fito zai shiga cikin gidan, zuciyarsa cike da ɗoki da farin cikin ganin Fa'iza. Yana kaiwa daidai bakin ƙofar, Faruk ya buɗe ƙofa ya fito riƙe da akwati a hannunsa yana murmushi ya ce, "Sorry abokina, na barka kana ta jira." Ko jin Musin bai yi ba, ya shiga gwale idanu yana leƙa bayansa cike da mamaki yana faɗin, "A'a, ina madam ɗin take kuma? Ai na ɗauka wannan karan tare da ita za mu kai ka airport ɗin." Faruk ya yi gaba yana faɗin, "Rabu da ita abokina, zo mu je, lokaci yana wucewa. Gashi sai mun biya ta gidan momi na yi mata sallama, ka san jiya ta zo." Wani irin ɓata rai Musin yayi ya gimtse fuskarsa ya ce, "Ko dai wani abu ne ya haɗa ku kai da Fa'izan?" Ya faɗa yana tsare Faruk ɗin da ido. Murmushi kawai Faruk ya yi kana ya ce, "Wai baka ji na ce momi ta zo ba ne?" Musin ya ce, "Oh sorry aboki, wallahi ban ji ba ne, na sha'afa, ashe momin mu ta zo." Ya faɗa yana kallon Faruk da ya buɗe boot yana saka akwatinsa a ciki, sannan ya juyo ya buɗe motar ya shige lokaci ɗaya yana faɗin, "Ta zo mana tun jiya aboki, ai dama kiran da na dinga yi maka kenan baka ɗauka ba, in ce ka zo mu je mu ɗauko ta." Musin ya taɓe baki yana hararsa a fakaice, kana ya buɗe motar shi ma ya shiga, jikinsa duka sanyaye, ya zauna yana faɗin, "Allah sarki mominmu, ai na ƙosa inganta wallahi." Ya faɗa yana tada motar suka fice daga gidan. Sai da suka fara biyawa ta unguwar Rimi gidan Hajiya Nazifa, Faruk ya yi mata sallama kana suka gaisa da Musin kafin suka fito suka ɗauki hanyar airport. Tuƙi kawai Musin yake yi, amma ga baki ɗaya hankali da nutsuwarsa da kuma tunaninsa suna kan yadda za a yi ya samu ganin Fa'iza su haɗa ido. Gashi idanunsa sai zafi da zugi suke masa kamar ya shafa musu barkono. Faruk kuwa sai hira yake masa, amma kwata-kwata hankalin Musin baya kan abin da Faruk ɗin yake gaya masa. In ban da gyaɗa kai babu abin da yake iya furtawa, don ko e bai ce masa ba ballantana a'a. Sai suna gab da isa airport ɗin ne Musin ya ce, "Yau ya banga Habibtin naka tara ko ka tana narke maka tana shagwaba ba?" Faruk ya taɓe baki ya ce, "Ai matsala muka samu da ita." Musin ya ce, "Matsala kuma akan me?" Faruk ya ce, "Akan ka." Cike da mamaki Musin ya kalle shi yana faɗin, "A kaina kace?" Faruk ya gyaɗa masa kai cike da tabbatarwa ya ce, "Eh, ashe zuwan nan da Jamila ta yi munafunci ta zo ta gaya mata, gashi nan ta ce wai kana neman mata kaza da kaza, wai kai ba abokin ƙwarai ba ne, so kake yi ka ci dunduniya ta kai, in fact ma Fa'izan tana zargin cewa wai ita ma neman ta kake yi." A tsoracen Musin ya taka wani wawan birki da ƙarfi lokaci ɗaya yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aboki, wannan wani irin magana ne? Ashe rashin son da Fa'iza take min har ya kai haka?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana matso hawayen ƙarya. Sosai jikin Faruk ya yi mugun sanyi saboda ganin yadda Musin ke kuka, ga wata iriyar zufa da ke tsatsafo masa. Ya ce, "Haba aboki, me na kuka kuma? Ni fa ban yarda da shirman maganganunta ba, tunda na san ƙarya kawai take yi, ba gaskiya ta faɗa ba." Tunda ya fara maganar Musin ya zuba masa idanu ƙuri yana hango tarin damuwa da tsantsar rashin yarda da zancen Fa'izan da yake cikin idanunsa. Sai ya yi murmushi ya kamo hannun Faruk ɗin ya riƙe. Yana ƙara matso ƙwalla kamar gaske ce, "Aboki, jikina ya fara bani Fa'iza so take ta raba ni da kai." Faruk ya yi ajiyar zuciya kana ya ce, "Ai kuwa bata isa ba wallahi, saboda tare ta ganmu, don haka bata isa ta raba mu ba. Aboki, ka kwantar da hankalinka," ya faɗa yana kallon sa kafin ya kai hannu ya share masa hawayen. Yana kwaɓe fuskarsa ya ce, "Wai lafiya kuwa yau ka sa kwalli? Ko dai idon ka yana maka ciwo ne?" Musin ya girgiza masa kai da sauri yana faɗin, "A'a, kawai ya bani sha'awa ne shi yasa na saka. Bai yi min kyau ba ne?" Taɓe baki Faruk yayi ya ce, "Gaskiya bai maka kyau ba ko kaɗan. Sai ma wani iri da fuskar ka ta yi." Musin ya yi wani makirin murmushi kafin ya tada motar yana faɗin, "Bari mu ƙara sakar lokaci ya wuce, idan ka sauka sai mu ƙara she maganar a waya. Amma aboki, babu abin da zai hana in ci uban Jamila sai ikon Allah. Wato ashe gulmata ta kawo Fa'iza saboda ta zubar min da kima da mutunci. Gashi har ta ja matar amini na tana faɗin ni ba mutumin ƙwarai ba ne." Faruk ya ce, "A aboki, ka ƙyale ta dan Allah, kar ka kula ta. Ita Fa'izan ai ita ce babbar munafuka algunguma.
In ba tambayar da ta yi ba, ta yaya za ta gaya mata abin da yake faruwa a tsakaninku? Ni abin da ya fi bani takaici ma bai wuce sharrin da ta yi maka ba, wai tana zargin cewa ita ma neman ta kake yi. Wai dan ma ta ki baka fuska ne. Ka ji min wani zaunannen sharri da bita da kulli. Muhsin ya ce, "Ka bar ta kawai aboki. Kawai tsanar da ta yi min ne, amma idan ba haka ba, ta ya zan iya neman matar aure? Matar auren ma kuma ta abokina shaƙiƙi na, wanda duk duniya ba ni da wanda ya kai shi ballantana ya fi shi. Amma Fa'iza duk ta rasa da me za ta jefe ni sai da wannan irin mummunan sharrin, duk dan saboda ta raba ni da kai." Ya ƙara she maganar yana matsar ƙwalla. Kafin ya ɗauke kansa ya ci gaba da tuƙi har suka ƙarasa airport ɗin. Faruk haƙuri yake ta bashi, yana lallashinsa tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka aboki, insha Allahu babu abin da zai samu abotar mu sai ikon Allah. Babu macen da ta isa ta shigo rayuwar mu rana tsaka sannan ta ce za ta raba mu." A fakaicen Muhsin ya taɓe bakinsa, a fili ya furta, "Allah ya sa aboki, amma ni kam na gama tsorata tunda na san ba ƙyale ni za ta yi haka ba. Za ta yi ta bina ne da sharri kala-kala, tunda dai ba ta son tarayyar mu da kai, kuma tun ba ka yarda, wata rana dole na san za ka yarda da maganarta." Faruk ya ce, "Haba dai abokina, Allah ya sauwaƙe. Wallahi ba zan taɓa yarda da wannan mugun sharrin ba, kuma bata isa ta raba tarayyar mu ba. Duk baƙin ciki da hasadar ta kuwa." Muhsin ya kaɗa kai cike da jin daɗi kana ya ce, "Allah ya sa abokina. Amma fa gaskiya na tsorata da lamarin Fa'iza." Faruk ya ce, "Kar ka damu, insha Allahu bata isa ta haɗa mu ba." Muhsin ya gyaɗa kai kawai ba tare da ya ce komai ba, yayin da a ransa kuwa yake jin wani irin mugun daɗi mara misaltuwa. Haka suka ƙarasa airport ɗin, nan ma sun ɗan daɗe kafin jirgin su ya tashi, inda Muhsin ya yi amfani da wannan damar ya yi ta zuga Faruk da maganganu akan Fa'iza, wanda ta ƙarfi da yaji sai da ya san yadda ya yi ya ƙara wa Faruk tsananin jin haushin Fa'iza da ganin baƙinta da yake yi akan sharrin da ta yi wa babban aminin sa Muhsin ɗin. Ya kuma ƙara ƙullatar ta sosai a ransa. Shi ko Muhsin ganin yadda Faruk ɗin ya ɗauki abin da mugun zafi ne sosai, ya sa ya yi ta bashi haƙuri yana kiran Fa'iza da munafuka. Sai kawai ya ji zuciyarsa ta yi wasai, ya yi ta hararar Faruk ɗin a fakaice yana taɓe bakinsa. Dan sai yau yake sake tabbatar da cewa Faruk ɗin mugun wawa ne na ƙarshen ƙarshe, kuma gaula ne wanda bai san abin da yake yi ba. Tun da gashi soyayyar gaskiya da amana da yake masa ta sa ga baki ɗaya idanuwansa sun gama rufewa sun kulle, baya ji baya gani, sannan baya iya bambance abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ya ɗauki yarda da amana ya damƙa wa aboki har ya iya fifita abokinsa akan matarsa, wanda shi ba zai taɓa iya wannan shirman banzan ba. Saboda ko Jamila da yake ɗaukar ta mara daraja a gurinsa ta fiye masa Faruk sau dubu. Dan bai taɓa ɗaukar Faruk a irin shi matsayin da ya ɗauke shi ba, wanda shi a ganinsa hatta motar da yake hawa ta fiye masa Faruk sau dubun dubata. Kuma ko banza yana da yaƙinin cewa yadda ya ga Faruk ya gama yarda da shi, ba zai taɓa yarda da dukkan maganar da Fa'izan za ta gaya masa ba, ko da a nan gaba ne in dai a kansa ne. Sai ƙarfe 12 daidai jirgin su Faruk ɗin ya tashi zuwa jihar Lagos. Muhsin da ke tsaye yana faman ɗagawa Faruk hannu, yana ganin jirgin ya ɗaga ya juya fuskarsa ɗauke da wani shi'umin murmushi wanda shi kaɗai ne ya san ma'anarsa. Ya shiga motarsa ya fice daga airport ɗin ya nufi gidansa cike da farin ciki. Ita kuwa Fa'iza tana jin fitarsa daga gidan ta tashi ta koma bedroom ɗinsu, saboda dama ta ƙi raka shi ne kawai idan ba ta son su haɗu da Muhsin ɗin, tunda ta san har cikin gidan zai shigo ɗaukarsa. Ita kuma ta sha alwashin dukkan wani abu da zai sake haɗa su insha Allahu za ta kauce masa, tunda shi Faruk ɗin bai san abin da ya kamata ba. Ita ya kamata ta san ciwo da mutuncin kanta kuma ta tsare mutuncinta. Kwanciyar da ta yi a gado tana sake-sake da zancen zuciya ranta. Kafin ta jawo wayarta da ke aje akan side drawer ta yi dialing nambar ummanta. Jin bata shiga ba ne yasa ta kira layin kanwarta Khadija. Cikin sa'a kuwa ta shiga, amma sai ba a ɗauka ba. Sau huɗu tana kira, jin ba a ɗaga ba yasa ta haƙura ta ajiye wayar. Ta juya tana ƙara ƙudundunewa cikin lallausan bargonsu, da haka bacci ya kwashe ta tana sake-sake da tunanin Faruk a ranta. Washe gari tun da asuba da ta tashi ta yi sallah bata sake komawa bacci ba. Ta fice ta fara 'yan aikace-aikacenta, sannan ta gyara falonta zuwa bedroom ɗinsu, kana ta shige kicin. Karfe 10:30 ta gama shirya lafiyayyen abinci mayar da lafiya, ta zuba a cikin sababbin kuloli, ta saka a kwando mai kyau da ɗaukar ido. Da ta gama haɗa komai ta zuba na mai gadi ta ɗauka ta je ta kai masa, kana ta dawo ta wuce bedroom ɗinsu ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna a gaban madubi ta shafa mai, sannan ta goga 'yar hoda kaɗan a fuskarta. Ta shafa lipstick a leɓanta, kana ta miƙe ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinsu, ta buɗe ta zaro doguwar riga baƙa mai adon duwatsu a jiki ta saka, ta taje gashin kanta.
Ta faka shi a tsakiyar kanta ta sa ribon, sannan ta ɗauko hijabi fari tas mai hannu ta zira. Ta ɗauki ƙaramar jakarta ta saka wayarta a ciki, kana ta fito ta ɗauki kwandon da ta saka kulolin abincin a ciki ta ɗauka ta fice. Sai ta kulle ƙofar falon da makulli, sannan ta fara takawa a hankali ta isa bakin gate. Za ta fice, mai gadi ya yi mata a dawo lafiya, ta amsa, kana ta fice daga gidan ta ƙaramar ƙofa. Sosai yau ta yi baƙin cikin rashin koyon motar da bata yi ba, don sai da ta jima a tsaye a bakin titi, ga rana mai zafi na ta ƙwallarta kafin ta samu abin hawa ta hau zuwa unguwar Rimi gidan Momi. Ko da ta isa, ta iske ta zauna a falo ita da wata ƙawarta Hajiya Amina suna hira. Cikin farin ciki Hajiya Nazifa ta tashi ta rungume ta tana dariya ta ce, "Allah sarki ɗiyata, yanzu fa muke maganar ki, ashe kina kan hanya." Murmushi Fa'iza ta yi, kana cikin jin kunya ta ɗan zame ta rusuna tana faɗin, "Ina kwana Momi?" Fuska cike da fara'a Hajiya Nazifa ta yi saurin riƙo hannunta tana faɗin, "Lafiya alhamdulillah ɗiyata. Ya kaɗai ce kuma?" Ta faɗa tare da kama hannunta suka ƙara so ƙayataccen falon nata da ke tashin ƙamshin turaren wuta ɗan Sudan, wanda ya gauraya da sanyin AC ya ba da wani ni'imtaccen ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya. Ta zaunar da ita akan ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da suka yi wa haɗaɗɗen falon nata ƙawanya. Kafin ta juya ta kalli Hajiya Amina tana faɗin, "Hajiya, ga faɗiyar taki ma ta zo, ta hutar sheki." Ta ƙara she maganar tana zama a kujerar da ke kallonta wacce Hajiya Aminan take zaune. Ita kuwa Fa'iza a saurin zamowa ta yi ta sako ƙasa cikin nutsuwa ta zauna a kan kafet, ta dukar da kanta ƙasa tana gaishe da Hajiya Amina ta zuba mata ido tana murmushi. Ta amsa da fara'a a kan fuskarta ita ma, kana ta kamo hannunta tana faɗin, "Yaki nan kusa da ni ɗiyata, ni ma momin ki ce." Ɗago fuskarta ta yi tare da cewa, "Kai, masha Allah, gaskiya ɗana ya iya zaɓe Hajiya, lallai na yaba da sarkar tawa." Ta kalli Hajiya Nazifa da ke ta sakin murmushi ita ma, ta ce, "Na yaba sosai da zaɓen ɗana, daga gani ba mu yi zaɓen tumun dare ba." Cikin murmushi Hajiya Nazifa ta ce, "Sosai, ni kaina na yaba da zaɓin sa Hajiya." Dukkaninsu suka yi murmushi. Cike da farin ciki Hajiya Nazifa ta sa 'yar aikin Taladidi ta cika gaban Fa'iza da kayan motsa baki da abubuwan sha kala-kala da su furut. Sannan ta sa ɗauki kwandon da Fa'izan ta shigo da shi ta ba ta ce ta kai kicin ta zubo wa Hajiya Amina abincin. Sinasir ne da miyar alayyahu wadda ta ji naman rago zuku-zuku, sai tashin kamshi take yi, sai farfesun zallar hanta da kunun alkama da zuma. Duk ta zubo mata, ta ɗauko a faranti ta zo ta ajiye akan teburin da ke gabansu. Kana ta koma ta ɗauko ruwa mai sanyi ta ajiye. Hajiya Amina ta ɗago tana murmushi, ta kalli Hajiya Nazifa ta ce, "Kai, gaskiya wannan girkin ya haɗu, kafin na kai baki na ƙamshi ya gama cika min ciki. Ɗiyata, Allah ya yi miki albarka." Murmushi Fa'iza ta yi ta ƙara dukar da kanta a hankali ta ce, "Amin amin." Ita kuwa Hajiya Nazifa kallon Fa'izan ta yi tana faɗin, "Kun yi waya da mijinki kuwa? Dan ba mu daɗe da gama waya da shi ba kika shigo." Dan jin Fa'iza ta yi kafin ta ɗago kai tana duban Hajiya cikin son lalubo amsar da ya kamata ta bata, wacce ba za ta taɓa nuna mata cewa kwata-kwata ba su yi waya ba. Dan ba ta son gaya mata tana ta kiransa tun jiya amma ya ki ɗauka, sannan shi kuma har yanzu bai kira ta ba. Kuma ta san dole za ta nemi sanin dalilin da ya hana shi ɗaukar wayarta kuma shi ya ƙi kiranta. To me za ta ce mata? Za ta gaya mata ne don saboda ta ce ya rabu da Muhsin ne, shi ba mutumin ƙwarai ba ne? Ko kuwa me za ta gaya mata? Bata gama yanke shawarar abin da za ta gaya mata ba, ta jiyo muryar Hajiya Amina na faɗin, "A'a, ke kuma dan sun yi waya da mijinta sai ta gaya miki? Kar fa ki zama irin surukan nan na zamani masu saka ido akan surukansu da irin rayuwar da 'ya'yansu suke gudanarwa a gidansu da matansu. Duk da dai na san ke ba za a taɓa samun hakan daga gare ki ba. Amma ki sani wasu iyayen mazan na yanzu sai a hankali." Hajiya Nazifa ta yi murmushi tana faɗin, "Haka ne kuma, duk da su ma 'ya'yan na yanzu ɗin ai sai a hankali." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.